Abubuwa guda uku wanda mu Hausawa za ku ga suna matuƙar cutar da mu, duk abin da muka sa a gaba ba mu cika nasara ba, wanda ya kamata a ce mun kula da su sosai. Abu na farko shine ilimi. Da yawa daga cikin mu sun ɗauki cewa mutum ba zai ilimi ba sai zai aikin gwamnati, ko na Arabiya ko na boko. Wannan ne ya kawo al'ummar Hausawa matuƙar ci baya a rayuwa, saboda za ku ga mutanen mu yanzu ba sa ilimi, musamman in kasuwanci za su yi. Hakan yasa sai ka ga mutanen mu suna ɗaukaka amma ba su da ilimi. Misali, mawaƙan mu, sai ga mawaƙi Allah ya ba shi shahara amma bai riga ya ilimi ba a baya. In ɗan fim ne haka, Allah ya ba shi shahara bai ilimi ba, sai ga baya wakilta yadda ya dace ko kuma baya abu da ilimi. Idan ɗan siyasa ne haka, in ɗan kasuwa ne haka, misalai da yawa a gaban ku ga su nan. Za ku ga gashi nan mutum Allah ya ba shi shahara amma rashin bai yi ilimi ba a baya, saboda yana tunanin ba zai aiki ba. Yanzu kuma gashi yana wakiltar al'umma kuma sannan baya aiki da ilimi, sai al'umma su yi ta jin haushin abin da yake faruwa. Abu na biyu shine ilimin sana'a. Da yawa daga cikin mu mutane suna raina majority sana'o'in da suke kawo kuɗi, musamman yanzu misali mu ɗauki irin sana'o'in hannu kamar photography. Sai ka ji mutum ya zo ya ce ma, "Da Allah koya min ya ake ɗaukar hoto," wai a minti 1. Kamar kai ne yanzu ka samu wanda ya medicine digiri shekara 6, 5, ka zo ka ce mar ya nuna ma shi a minti 1, zai yiwu? To mutane da yawa sai su ga cewa ai kawai ka ɗau waya ne ko ka ɗau kyamara ne ka danna wannan, babu wani ilimi. Da haka mutanen mu duk sana'ar da suka shiga ba sa neman iliminta kawai. Saboda me? Saboda babu su kawai ai abu ne na hannu, ka danna kaza ne kai waye waye haka. Suna matuƙar rena ilimin sana'a. Hakan yasa duk sana'ar da mutanen mu suke za ga ba sa samun ci gaba. Yanzu ƙaramin misali, mu ɗauki abin da Hausawa suka fi shahara da shi, shine tufafi, ɗinkin Hausawa. Idan ka duba za ku ga yanzu majority style da ƙwarewar ɗinkuna da ɗinkuna masu design da masu kyau, wallahi wasu 'yan kudu ne suke kawo 'yan arewa su, wanda kuma kayan asalinsa na Hausawa ne, 'yan kudu suka karɓe shi, amma saboda su sun sa ilimi, sun kawo injina masu kyau da waye da waye, za ga su suna kawo abin da ya fi namu kyau, wanda watakila daga ƙarshe sai mu kufa wajen su. Abu na uku shine raina sana'a. Duk sana'ar da mutum ya shiga baya ɗaukar ta daraja, saboda yana tunanin yana jiran aikin gwamnati. Sai ga misali in mutum tela ne, kawai yana telancin nan ne, baya rage hanya kawai da kafin ya samu aikin gwamnati. Ba wai yana tsayawa ya yi aikin ba ne da gaske don wannan ya zama sana'arsa. Hakan yasa sai kaga ita sana'ar ba ta kawo mar kuɗi, sannan bai samu aikin gwamnatin ba, sai lokaci ya ɗauka dogo bai gina rayuwarsa ba. Da haka duk sana'ar da mutum ya shiga kamata ya ɗauke ta wannan ita ce hanyar cin abincinsa har sai Allah ya kawo mar wacce ta fita. Ba wai ya je ya ɗauke ta wai kamar plan B ba kafin plan A ta zo. Abin da yake hannunka shi ya kamata a ce kai consider da shi kuma ka bada ƙarfin gwiwar ka akai. Ko a Qur'ani ma haka Allah ya ce, "Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana," ko kuma "Wa an laysa lil insan illa ma sa'a." Mutum ba zai samu abu ba sai abin da ya jajirce akai. To da haka ina tunanin cewa mutanen mu ya kamata a ce duk sana'ar da Allah ya kawo ma, duk kankantar ta, kawai ka bada ƙarfin gwiwar ka akai kamar ita ce hanyar samun kuɗin ka ta duniya ita kaɗai, har sai Allah da kansa ya kawo ma wacce ta fita. To wannan su ne shawarwarin da ina tunanin cewa idan muka kiyaye su, watakila su taimaka mana sosai. Wannan shi ne. Assalamu alaikum.